Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma ga shi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks, waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water, mafi mishkila.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan.
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa, product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara a cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Yi mamakin gani na ko? Saboda ki a tunaninki ina gurin 'yan sanda. Ko kuma kin ji tsoron gani na saboda kina tunanin cewa kin daure ni akan saurayinki ko? To bari ki jin gaya miki wani abu. Duk wanda yake tunanin cewa zai iya ɗaure ni to yayi sakarci. Saboda mu ne 'yan sanda. Me yasa kika ɓoye min cewar kina saurayi? Da ke nake?
Saboda ina tsoron kada ka aikata abin da ka ce za ka aikata duk lokacin da ka ganni da wani.
Ok, burin ki kenan ki kuɓutar da shi? Ko da hakan yana nufin ki zaki min rufa rufa? Lalle kina son shi. Amma ki jira na da zan tura shi lahira.
Dan Allah ka yi haƙuri kada ka yi masa komai. Ina tabbatar maka duk ranar da ka aika shi lahira ni ma zan bi shi.
Ni kuma daga ranar zan miki alƙawarin sake sabuwar budurwa ko?
Wai me yasa kake yin haka ne? Menene laifinsa? Mutumin nan fa yana sona tun kafin ka shigo rayuwata. In laifi ne ma ai kai ka masa laifi da kake bi masa budurwarsa.
Kar ki ɗauka san da nake miki zai iya kuɓutar da ke daga hannuna. Bari ki jin ga miki duk abin da bai mun ba to bai mun ba kowa ya yi shi.
Ni dai dan Allah ka yi haƙuri kada ka yi masa komai.
Mu je ciki, ina son gana da mahaifiyarki.
Bari in je in gaya mata.
Gaya mata.
Dawo?
Eh, akwai matsala fa.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Aliyu ne na zo na same shi a ƙofar gidan wanda na ce miki ya kusa kashe Mahmud ɗin nan.
Ya aka yi san a nan gidan muke?
Ban sani ba wallahi. Kuma ya ce yana son ganin ki.
Ni? Allah ya sa lafiya. Ki je ki shigo da shi ko?
To. Ta ce wai ka shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah zauna. Sannu da zuwa.
Yawwa Umma sannu, an wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Sumayya ta bani labarin ka. To kuma yanzu sai ta ce ka zo ka ce kana son gani na, to Allah dai ya sa lafiya.
Idan Sumayya ta baki labari na to bai wadatar ba. Saboda na tabbata ba za ta wakilce ni yadda ya kamata ba. Saboda na kama ta da laifi ta munafurce ni. Shine na tsallake ta yanzu na zo da kaina.
To ina sauraron ka.
Ina son Sumayya kuma zan aure ta nan da wata 3. Idan har da wani wanda yake santa ko da ta ɓangaren ki ne, to ya bari. Wannan naira miliyan 1 ne da rabi. Ku sayi duk abin da kuke buƙata da shi, amma ba na buƙatar a sayi ko da allura da zummar za a kai Sumayya gidana da ita. Duk abin da ya mace take buƙata mun riga mun tanade shi a gurin. Daga nan zuwa kowane irin lokaci mahaifina zai turo da mutane za su zo a yi magana. So sai ki tanadi waɗanda za ki tanada maza don su tarbe su.
To banda abin ka bawan Allah, haka ake yin aure? Ina ma laifin ka bari idan muka kintsa sai mu ce ka fito.
Ni a haka zan yi nawa. Idan da wani abin da za ku buƙata bai wuce dafa abinci ba, kuma ga kuɗi na baku. Bayan na gaya muku cewar kada ku sai komai da a cikin shi.
Ai ba kayan ɗaki ko abincin da za a sa a baki ba ne kaɗai shiri a aure. Kar ka manta fa Sumayya karatu take yi, kuma so nake sai ta ƙare kafin a yi mata aure.
Sumayya ba ta buƙatar kowane irin karatu tun da dai gidana za ta zo. Duk abin da za ta buƙata na rayuwa akwai shi a gidana. Idan har ta shiga gidana ta shiga kenan, ba za ta fita ba. Barantana kuma ta tagayyara. Ko da mutuwa ne kuma akwai tarin dukiya da za ta samu, don haka yanzu aure na take buƙata ba karatu ba.
Ai karatu ba don roman duniya kaɗai ake yin shi ba. Inda don haka ne da kai ba kai ba, domin kuwa kun tara tarin dukiya kamar yadda ka faɗa.
Umma, ba na jayayya saboda fushi take saka ni. Idan kuma na yi fushi, ina aikata abubuwan da ba su da kyau. Ki shiga shirye-shiryen aure, na tabbata duk wanda za ki samu wa ki babu wanda ya kai ni. Na bar ku lafiya.
Na shiga uku. Ni wallahi ba zan auri kowa ba in ba Mahmud ba.
Sumayya, ba ke kika shiga uku ba, ni ce na shiga uku.
Mama, kwana biyu Mahmud ya ɗauki kafan shi a cikin gidan nan. Tun ran da muka je gidansu budurwan shi, na daina ganin shi. Kawai ni duk inda na duba bana ganin yiwuwar wannan al'amarin, kawai da za a bar maganar haɗin nan.
Ai duk ya gama kewaye kewayensa zai dawo. Ke dai ki sa mana ido. Mu muka shirya wannan al'amarin baki ba.
Duk da kuka shirya wannan al'amarin, rayuwa ta ce a ciki. Ba zan zuba ido har lokacin da Muhammad zai dawo ya dube ni ba. Ni kawai na haƙura wanda in koma gida na samu wani.
Idan kin tafi ɗin ma kin buɗe hanyar ki ta nadama. A lokacin da kika samu wanda zai aure ki ɗin, a lokacin zaki gane cewa tsayuwarki a nan yafi.
Ko menene zai faru zan tafi. Ruɗanin da zan shiga ya fiye min sauƙi akan tsangwamar da nake gani daga wajen Mahmud. Barantana yanzu kin kuma ɓata wannan al'amarin.
Au, lalata al'amura ma nai? Ina yaƙi akan ki kina faɗi min cewa ina lalata al'amura?
Ni fa ban ce ba kya yin yaƙi ba, amma yaƙin da kike yi ba shi da amfani.
To, na ji.
I'm so sorry.
Sorry ba za ta yi komai ba. Dukkan abubuwan da za mu tattauna a kanka za mu tattauna. Amma kana ta noƙe-noƙe ka ƙi ka zo.
Ba wai noƙe-noƙe ba ne. Idan ka ji al'amarin da ya tsaye da ni, wallahi za ka yi min uzuri.
Babu tabbas, domin abubuwan da za mu tattauna masu muhimmanci ne, kai ma ka sani. Mahaifiyarka tana farautar soyayya ku da Sumayya. Farautar yana farautar rayuwarka. Don me za ka yi zaman mu haka?
Ba don mitin ba ne ba. Ta iya fara ba ko bana na. Ko kuma a ɗaga a sa wata rana. Abin da zan samu ba mamaki shi kenan idan ya wuce ni.
Me za ka samu?
Laila ce ta kira ni, ta ce za ta je shopping. In raka ta. Da muka je kuma ka san dole in kwashe. Ta saya min wannan kayan 47,000. Kuma ta ce sai na je gidansu na gaisa da mahaifinta. Da muka je muka gaisa da shi ya rubuta min cek ɗin 500,000. Ka gani? Sannan kuma mahaifiyar ta bani 200,000. Eh, idan da ban je ba dan samu dukan wannan al'amuran ne?
Rabin miliyan.
Kana mamakin yawan kuɗin ne?
Ba ina mamakin yawan kuɗin ba. Ina wa kaina tambayar menene tsakaninka da Laila?
Babu wani abu da yake tsakanina da Laila face mutunci.
To idan mutunci ne tsakaninku, me yasa ba za ta yi kowa ba sai kai?
Tana yi mutane da yawa. Kai ne kawai baka gani ba. Da yake wannan ɗin ina tare da kai shi yasa ka gani. Amma duk ƴan matan da suke tare da ita, ina mai tabbatar maka da cewa ita ke ɗaukar nauyinsu.
Mahmud, kwata-kwata a 'yan kwanaki kalilan fa ka san Laila, amma ka amfani kuɗi a hannunta ya kai 1.4. Ya za ka ce wannan mutunci ne kai tsakaninku?
To kai me kake zargi?
Laila san ka take.
Idan tana so na, wannan wani abu ne na daban. Ni dai na san kawai dai wasan ta nake ba.
In ma san ka take, ina so ka tuna Sumayya ta bar 'ya'yan masu kuɗi saboda kai.
Ni fa ba soyayya muke da Laila ba.
Idan kuma tana so na, wani abu ne na daban. Tunda da ita ma Sumayya ban hana Farzo ya so ta ba.
Amma da ai ta yi watsi da Lukman akan ka. Kuma kai ma ya kamata ka yi watsi da Laila akan ta, saboda ba za ta ji daɗi ba in ta ji kuna tare da Laila.
Watsi da Laila? Wallahi ba zan iya watsi da Laila ba har sai na samu yawan kuɗaɗen da nake son in samu in je Ingila in gyara muryata. Ha?
Shikenan. Allah ya taimaka. Amma ka sa a ranka ya kake ji idan ka ga Sumayya da wani, to za ta ji biye da haka in ta ganka tare da Laila.
Ta yaya za ta gani? Kaga waɗannan kayan saboda kai na ɗebo su.
To, shikenan, nagode. Amma ya kamata ka san waɗanda suke gaban mu. Da matsalar take addabar rayuwarku da Sumayya da kuma matsalar take fuskantar rayuwarka.
Ni fa babu wata barazana da take addabar rayuwata. Farzo yana hannun 'yan sanda. Idan akwai wata barazana guda ɗaya ce ta soyayya ta da Sumayya. Sannan kuma na riga na ɗauki mataki, na ɗauki wa gidanmu kafa. Mahaifiyata ba za ta ƙara gani na ba har sai ta fahimci cewar na yi nisan kiwon da ba zan iya dawowa ba.
Ai ko wannan za ka yi kuskure a cikin kowane irin yanayi. Ba a fushi da iyaye.
Ba wai ina rena ta ba ne, kawai dai ina son dai in nisanci waccan tsinaniyar da take gida ne.
Ka daina tsine mata, ba laifinta ba ne. Ita ma janyo ta aka yi cikin tsarin.
Ban ce tana da laifi ba, amma dai kawai ina son ta fahimci cewar ba na son ta.
Ka san inda ni ne kai? Da tuni ma ta matsa ta bani guri yarinya.
Oh, in sa mata duka ko kuma in sa mata zagi?
Babu duka babu zaki, da magana kawai.
Na fahimce ka. Magana ta tsakanin Sumayya da Presido ko? Da na tsaya mutum ɗin nan da na fahimci dukkan abubuwan da ya kamata a ce na fahimta. Ko ba haka ba?
Wato ai da ka damu da ka zo mutum akan lokaci. Ni ba iyata yana da hangina babu abin da ke barazanar soyayya ku da Sumayya sai Laila.
Ko kaɗan ka daina ɗauka haka. Matsayin da na aje Sumayya tana nan akan wannan matsayin nata.
Allah ya sa haka. Amma kuma ba zan iya ce maka cewa Presdo ba zai iya ɗauka wani mataki akan ka duk da yana halin 'yan sanda. Saboda idan har na baka wani labari akan Presdo, na san hankalinka zai matuƙar tashi.
Menene?
Wasu 'yan lokuta da suka wuce ya je yana san Dija, Dija dai da ka sani. Ta ki amincewa saboda tana wani saurayin ta Usman. Daga ƙarshe zuwa ya kashe saurayin nata Usman. A gaban jama'a aka kama shi aka kai shi kotu. Ƙarshe fa sai report ne ya fita cewa wai Presdo yana taɓin hankali. Kaga shi kenan ya ci bilis.
Kai Umar, waye kai maka wannan magana?
Su Sumayyan ne suka faɗa min, sun je sun samu Dija akan suna son su jiya za su yi da Presdo, suka samu wannan labarin. Ni da kawai shawarar da zan baka shine kada ka shiga makaranta har sai mun samu mafita.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka.
Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ga coconut Rufaida strawberry, Rufaida banana, Rufaida vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji kuwa firij fa ya ɗau sahu. Kayayyakin Rufaida ga su nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga bread nan ba ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Na da
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gaishe. Rufaida premium table water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri, amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta haɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Yawwa Rukaya, dan kira min Mahmud in yi magana da shi.
Sumayya, ya kamata a ce ke ma fa yanzu kin sayi waya. Ki wa Umma magana, na san za ta ƙyale ki.
Haka ne, zan mata, amma sai wannan hargitsin ya wuce.
To, shikenan ba damuwa.
Hello Sumayya.
Na?
Tun ɗazu nake jiran wayanki amma sai yanzu ta shigo.
Eh, dama zan miki bayanin dalilin da ya sa ban samu damar halartar mitin ɗin ba.
Ba komai, na maka uzuri, ai na san akwai abin da ya hana ka zuwa. Dama na kira ne in ce maka kada ka shiga makaranta yau.
Eh, haka Umar ya gaya min cewa kar in bullo har sai an san hanyar da aka bullo wannan lamarin. Yau ya shirya zai kira mu mu yi zaman da mu yi ba.
To, in dai an tashi za mu biyo.
Ok, to shikenan, sai kun biyo. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya kake, ya gida? I hope dai waɗannan da suke jiran naka ransu bai ɓaci ba.
Ko kaɗan. Na gaya miki ba irin waɗanda za su yi fushi ba ne ba.
Okay, good. So yanzu kana gida ne ko ka tafi zance?
Zance kuma wurin wa?
Wurin budurwarka mana.
Wa ya gaya miki ina da budurwa?
Ka dai faɗi gaskiya. Gara duniya ta san akwai mai kai, kar kuma ka saka wa wata rai.
Ni dai ba a ba da ni ba. Idan kuma ke kika ba da ni, ya kamata in san wa kika baiwa.
Ai da ina da ikon ba da kai ba za ka daɗe ba.
Ok, kin gaji da ni kenan ko? To ki sa a kama ni a kai ni gidan yari a saye ni.
Ni na isa in kama wanda ya riga da ya kama ni?
Kama ki kuma?
To Mahmud, yanda jini na haɗu da naka, ai ba na jin akwai wani kamun da ya fi wannan.
Ok, to shikenan. Ki yi haƙuri, zan bi in san hanyar da zan bi in sake ki.
Ban face kamun da kai mun ya dame ni ba. Baka kuma ji na ce ka sake ni ba.
Labari nake baku, lokacin ina ɗan ƙarami na kiwata wata kaza ƙosashiya. Kullum idan na shigo gida, aƙalla a tara a tara a tara a kama mun so 10 so 5 in duba lafiya.
Kai komai naka ai sai ka zaki.
Ka ji wannan. Ai wannan mutum ne mai kulawa ne, wannan shaidan da kika masa. Ai irin ku ne ma ya kamata ba Excellency ya aura.
Ai mai hankali shi yake yin hange.
Mai dogon wuya dai. Ai mai hankali tunani yake.
Duba, shi fa lissafi na mutumin da ya sai da kaya da yawa ne ga kuɗi kaɗan. Ke ne wallahi tali. Wallahi irin ku ne mutanen da ba sa tsina abin arziki a rayuwar duniya.
Kanku dai ake ji.
Talatu.
Dija.
Ko ba Talatu bace? Talatu. Talatu. Ba za ki gama da duniya lafiya ba.
Dama a rubuce zo, ina za a gama. A rubuce zo.
Wallahi Talatu, ba za ki bar duniya ba sai ki mutuwar wulakanci.
A haba malama. Kin san ta zaki zo ki tsaya kanta kina watsa mata wa'annan munanan kalaman?
Wannan da kike ganin ta la'ananniya ce. Munin halinta ya kai a kai ta gidan rediyo.
Haba Dija. Wani irin samun waje ne haka daga zuwa sai ki zo ki tsaya kina ta aibata ni?
Babu yaron da ya dace a aibata ta a duniya irin ki. Kin guje mahaifiyarki. Kin ɗauki ƙafa kin daina zuwa gurinta. Kin san da cewa ba ta da kowa a duniya sai ki. Kin san tana jinya. Amma kin yi hakan ne saboda ba ta da abin duniya. Kin yi ƙawa 'yar masu kuɗi saboda kwaɗayi. Ta zama uwarki, ta zama ubanki. Kin guji mahaifiyarki saboda kina kunya kina duniya ita ce uwarki. Talatu, mahaifiyarki ta faɗi jinya ita kaɗai a cikin ɗaki, babu wanda ya sani sai Allahnta. Allah ya ƙaddara zan je gidan gaishe da ita. Na tarar da ita bata ma san inda kanta yake ba, na kai ta asibiti. Na yi zaman jinya tsawon kwana 10. Bata san inda kanta yake, bata san waye tsaye a kanta ba har ta mutu. Ba
Adalan baki ba a san inda za a same ki ba. Ballantana ki san ta rasu. To ina so in gaya miki, mahaifiyarki ta koma ga mahallicinta. Gashi ba ku yi sallama ba. Ina ta son in gaya miki ba a san inda kike ba. Yanzu mutuwar ta wata da watanni kenan sannan muka haɗu da ke. Allah ya wadaran da irin halinki, Talatu. Kin yi asara.
Lillahi wa inna ilaihi.
Tali, ashe duk gaya mana da ke zaki je gida ba zuwa kike yi ba? Mahaifiyarki biological mother ta rasu kuna gari ɗaya, for God's sake baki je ba? Har sai bayan watanni kike sani?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa sannun ku.
Sannu Aunty Dija.
Yawa sannu, ya kuke?
Lafiya lau.
A ina yake?
Yana can wajen da suka saba zama.
To mu je mana.
To, sai kun dawo, Allah ya ba da sa'a.
Ke ba za ki je ba ne?
A'a, saboda ni ranar na gaggaya masa maganganu kuma bana so na sake haɗuwa da shi. Zan da bi ku in tsaya daga can sai in dinga kallon abin da yake faruwa.
To shikenan, ba matsala, zo mu je.
Kai dole a yi casu ranar nan. Domin na hango maza sun angwance.
Da Prasdo.
Ai za a ga maza ai.
Dan uba. To ai ni har na fara gani sun fara zuwa daga garuruwa daban-daban.
Haba. Irin su Tago, irin su Jamosko.
Kai na Kalala masu ya zo.
A na Sokoto?
Shi ma zai zo, ni na sani.
Allah ya kai mu wannan ranar.
Salamu alaikum.
Dija.
Na'am.
What are you doing here?
I came to see you.
Me haɗa ki da Sumayya?
Ta rako ni ne.
A ina kika santa?
Na santa da daɗewa.
Kin santa da daɗewa? So you come to see me. Ban ga miki cewa idan sake ganin fuskar ki ba sai na kashe ki ba.
Magana na da matuƙar muhimmanci.
Muhimmancin magana har ya wuce na rayuwarki?
Ba haka ba ne.
Bago. Ba ni bindiga ta cikin mota.
Deja, mu tafi don Allah.
Yale shi, sai na mishi magana da zan mishi ya kashe ni.
Kafin na riga uku, ina so ki bar wajen nan.
Ya kamata ka san cewa kana buƙatar neman gafarata. Ita ya kamata ka nema a yanzu, amma ba ka dinga neman yunƙurin kashe ni ba.
Ni zan nemi gafaranki? Mayaudariya, macuciya, ni in nemi gafaranki? Ina so kafin na riga uku ki bar gurin nan.
Ba zan bar wajen nan ba sai na faɗi abin da nake so na faɗi, sai ka kashe ni.
Ɗaya.
Dija, dan Allah zo mu tafi.
Kyale ni.
Biyu.
Ki zo mu tafi kawai dan Allah ya.
Ba inda zan je sai yayi abin da zai kashe ni.
Dan Allah kai haƙuri, mu tafi mana.
Ba inda zan je, sakanni.
Uku.
Dan Allah, dan Annabi
Ke in ya kai ƙarshe zai sheƙe ki ba.
Dan Allah kai haƙuri ka kashe.
Ka kashe ni nace. Nace ka kashe ni.
Kada ki ɗauka na kawar da bindiga nan da kan fuskar ki yi tunanin cewar ko ina gudun kashe ki. Ina son ƙara baki dama ki ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ai ka hana na rayuwa tun da daɗewa.
Tun suna ka kashe abokin rayuwata. Tun daga wani lokacin babu wani abu da yake cikin zuciyata har zuwa kawo yanzu. Da ka kashe ni da ka banni a raye duk ɗaya suke. Ya kamata ka san cewa so ba a kwacen shi. Ka kashe Usman bai sa na so ka ba, banda matsinakar na sake a cikin zuciyata. Dube ka, kalli da hakkin ransa yake bibiya ka. Kuma baka samu abin da kake so ba. Wannan wace irin asara ce haka?
Ya kamata ki sani na baki duk wata dama da zan baki. Idan haka ka fiye zakewa, to ki zarge kanki gaskiya.
Ko zan mutu a yanzu, ya kamata na faɗa maka duk abin da zan faɗa maka. Ba za ka taɓa samun soyayya ba in dai a haka za ka neme ta. Kana da damar da za ka iya soyayya a soka har a mutu a kanka. Amma baka yi amfani da wannan damar ba. Ba mace za ta ganka ta kushe ka. Kana da damar mata za su yi faɗa a kanka. Me yasa ba ka je waɗancan matan ba waɗanda ba a riga ka ba? Amma sai ka ce su ne suka yi nisa akan soyayya su za ka zo ka nema. Ina so ka sani Sumayya ba ta son ka. Ba kuma dan baka haɗu ba, ba dan baka isa ba, sai dai ta yi nisa a son wani. Dan Allah ina roƙonka ka rabu da yarinyar nan ta auri wanda ranta yake so. Ka je ka nemi wacce za ta so ka, dan na san za ka samu.
Ki kin isa ki gaya min abin da zan yi da wanda ba zan yi ba? Wani shege ne kuma ya gaya miki cewar ba ta sona? Ya kamata ki fita daga harkata. Idan kuma kika ki, wallahi zan saba miki kamanni.
Na tabbatar da cewa mata za su so ka, za ka samu wacce mata fi Sumayya.
To ana samu wadda tafi Sumayya ga baki ɗaya. Ga kinan kin je kin makale wani fakiri. Ke kanki kin san cewar abin da kike faɗa da bakin ki kin san cewar ƙarya kike yi. Ke kika ce mata ba kiya so na?
A'a, ba ni na faɗa mata ba. Ni kam ina son ka.
Ki gaya masa gaskiya Sumayya, ba abin da zai yi miki.
Ba abin da zan yi mata? Shin kina tunanin cewa zan bar ta je ta auri wani ne in sha wahalar banza? Wallahi da sai na kashe shi ko kuma in masa biyu in nakasa ta in nakasa shi. Ke ma sa'a kika ci na kashe saurayin ki ba ta da na nakasa ki ba. Amma ina ji a jikina cewar kafin ki bar duniya sai na karya miki kafafuwa. Shiga mota.
Sumayya ba ta son ka. Ka nemi amsar ka a fuskarta, ba a muryarta ba. Ina bayyana maka da bakina abin da zuci take maimaita mata a koda yaushe. Ba za ta iya faɗi da bakinta ba. Ka saurari ta muryata.
Bago.
Presto.
Wani makullin motar nan. Shiga mota mu tafi, kuku jira ne ina zuwa.
Ka ɗauki ajiyarka, kada ka ɗauta wani. Ka gina gidanka, kada ka shiga gidan wani.
Ka fara da Allah.
Na ga duk abin da ya faru, Anti Dija. Kin yi iyayenki.
Wallahi yarinyar tana cikin matsala Rukayya. Ta yi ƙanƙanta ta shiga cikin wannan ruɗanin. Ina matuƙar tausaya mata.
Ni kaina tausayinta nake ji, domin kuwa na ga irin tashin hankalin da take ciki. Wallahi Anti Dija, Sumayya za ta iya mutuwa idan aka raba ta da Mahmud.
Ai ku dole ta rabu da shi, tunda ta riga ta shiga hannun Aliyu. Ina ke tunanin yanzu zai kai ta?
Wallahi ban sani ba, saboda ban san wuraren da yake zuwa ba. Ko Sumayya kanta bana tunanin ta san wasu abubuwan shi bayan abin da Mima za ta faɗa mana akan shi. Tsakanin ta fa da shi fa ba sa hira, sai dai idan ya zo makaranta kawai ya ɗauki 20,000 ya bata ya sallame mu.
Wace ce Mima?
Wata ƙawar mu ce a nan makarantar.
Ta san shi sosai?
Ta san kowa ma sosai, ita kuma baiwar da Allah ya mata kenan. Duk inda labari yake za ta nemo shi.
To ina son ganin ta. Don in tabbatar ba aikata wani mummunan abu ba ga Sumayya.
Sunana Abdullahi Alhikima, Shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu, a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum, a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX, a nan cikin garin Difa insha Allahu Rabbi a jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar, a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani, kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu, ka toshe kunnen ka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, Ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ni za ki rena wa hankali? Ki je ki gaya wa ƙawarki cewar wai ba kya so na? Okay, ba kya so na. Za ki ci amana ta kenan.
Wallahi ni ban gaya mata ba na son ka ba fa.
Ni za ki rena hankali bayan kin zo ƙawarki da kuka zo tare da ita, ita ta gaya min cewar kin gaya min cewar ba kya so na? Eh? In yarda da ke? Ki ci amana ta?
Ni ban ci amanar ka ba fa.
Ki guje ni? To bari ki ji in gaya miki. Ko kina so na ko ba kya so na, dole ni za ki aura. Baki isa ki guje ni ba, kuma duk inda ke shiga sai na nemo ki. Zan je in kashe wanda kika guje ni dan shi din, sannan in kashe mahaifiyarsa, in kashe mahaifiyarki. Kneel down. Kneel down, I said. Ni za ki yaudara? In faɗa mahaifina, mahaifiyata, abokanina, ƴan uwana, kowa ya san cewa zan aure ki, sannan ki zo ki gaya min cewar wai ba kya sona ba za ki aure ni ba? Kin yi kaɗan. Baki isa ba wallahi.
Bana jin zai iya yin wani abu mummuna a kanta. Na san dai cewa zai iya marinta, zai iya buɗe mata wuta, amma bacin haka na san ba zai iya mata komai ba.
A iya sanin ki da shi, wace hanya ke ganin za a iya bi da zai iya rabuwa da Sumayya?
Ta hanyar addu'a mana, shi da kansa iji baya santa. Ta nan ne kawai nake tunanin zai iya rabuwa da ita.
Lokacin baya da ya wuce na taɓa yin bincike akan mahaifinsa don in tabbatar da mutumin da zai iya yin ɗan shi hukunci ne. Ashe ba haka ba ne, mutum ne wanda bai ya son laifin ɗan shi, kuma har yanzu haka yake bai canza ba.
Haka yake. Inda kika san shi haka yake.
Shikenan, na gode. Mu je Rukayya.
Ke Murja, ke Murja, ke Murja, zan ci mutunci ki dan kin ga ina lalaba ki.
Raina ya riga ya gama ɓaci, babu wani abin da zaki faɗa. Haka zalika babu wani rintsi ko barazana zai hana ni tafiya gida yau.
To ai ba ke kika kawo kanki ba.
Mama ce ta kawo ni, na koma kuma na dawo in baki manta ba, don haka ni na kawo kaina, haka kazalika ni zan mai da kaina.
Assalamu alaikum. Me yake faruwa?
Wulakantan da kake shine ya yaɗo har Murja ta ɗauka. Ka nuna cewa ban isa ba. Ban isa in sa ka ba, ban isa in hana ka ba. Baka bani abin da nake nema ba, kuma ka hana ni abin da dama na take da shi. Kai wani irin ɗa ne da zaka share hawayen mahaifiyanka ba? Wani irin ɗa ne kai da zaka fifita budurwarka akan mahaifiyarka?
Wallahi mama, ban fifita budurwa sama da ke ba. Kawai dai ina ƙoƙarin kiyaye amana da alƙawarin da na ɗauka ne. Saboda ina jin tsoron kada na zama sanadiyar salwantar rayuwar yarinyar nan. Amma yanzu ina son yi magana da Murja. Murja, na fahimci cewa kina son ki tafi gida mama tana hana ki ko? To ina son ki yi haƙuri don Allah, zan yi magana da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Zauna.
Na san kina kallon na a matsayin wani mutumin da baya son ki, wani mutumin da ya tsane ki. Ba laifi ba ne idan kin kalle ni da dukkan wannan fuskokin, domin ni na shirya kaina a hakan. Amma wallahi Murja ban tsane ki ba. Ke kyakkyawa ce. Babu wani abin da mace za ta nuna miki. Sannan kina da biyayya, wanda biyayya ta ke ce ta sa kika zo kika zauna a nan, kina bin umarnin iyayenki. Sannan kina da karatu, kina da ilimi, ga ki da tsafta. Me yasa zan ƙi ki? Dan Allah ina son in tambaye ki.
Ina jin ka.
A wani dalili ne zai sa wani namiji ya ƙi ki tare da dukkan wannan fa'idojin naki?
Babu wani ɗa namijin da ya taɓa ƙina, kai kaɗai ne ka ƙi ni.
Me yasa?
Saboda wata.
Kin ga inda kuskuren naki ke kenan. Ba na ƙi lamarin ki ba ne saboda ita kanta yarinyar, domin da me tafi ki? Kyau ko kuma sifa? Na bijirewa al'amuran ki ne saboda alƙawarin da na ɗauka. Alƙawarin aure da na ɗauka tsakanina da ita. Na yi mata alƙawarin cewa zan aure ta. Kuma wallahi mareniya ce. Ta roƙe ni tun kafin mu nisa. Idan na san wata rana zan iya barinta, to don Allah kar in bari ta fara suna. Domin idan na bata rayuwarta za ta iya lalacewa. Na yi mata wannan alƙawarin, ita ma ta yi min wannan alƙawarin. Lokacin ban san ki ba, sannan baki bayyana ba. Wallahi 'ya'yan manya guda biyu ne wanda suke santa. Idan duk ɗaya daga ciki aka ce ya fito, zai iya fitowa sannan kuma zai iya aurata. Wanda in kika ɗauki ɗaya daga cikinsu zai iya saye ni, ya saye gidanmu ba tare da ya je banki ba. Dan Allah, ki kwatanta a kanki da ke ce ita. Kwatsam sai in zo in barki. Ki adalci a matsayinki na 'ya mace. Dan Allah ya zaki ji.
Ba zan ji daɗi ba, ni kuma zan shiga damuwa.
Ni kuma zaki ɗauke ni a matsayin mai?
Mayaudari, maci amana.
To wannan kallon ne nake gudun kar ta mun, amma na fi jinjina halin da za ta shiga. Kuma zan ji kunya na kasa mata halacci.
Kada ki sake wani abin da ke kasancewar zai harzuka ni. Idan kuma kika sake sai na ba miki taban da in kika gan shi za ki tabbatar da cewar ni ba a bata min rai. Jiki.
Umma.
Yaya lafiya?
Khadija ta kasa.
Ya salam.
Al'amarin nan ya sake lalacewa. Kiris ya rage ita kanta Dijan da ya kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wannan kisan kai baya masa wahala ne?
Umma wallahi har sai da nasa da ƙarya kashe ta. Yana cikin tashin hankali.
Ai na fi ki tashin hankali. Domin wannan bai kamata a ce ya zama mijin da zai auri 'yata ba. Domin wata rana ke ma in kika yi masa laifi kashe ki zai yi. Anya wannan babu taɓin hankali a tare da shi kuwa? Ina jin ɗauke ki kawai zan yi mu bar garin nan.
Amma Umma, barin garin nan yana nufin fa rabu da Mahmud kenan. Gaskiya a nemi wata hanyar.
Ai ba mu da wata hanya da ta wuce wannan. Wannan ita ce kaɗai mafita. In ɗauke ki mu bar garin. Shi kuma Mahmud ɗin idan ya ga soyayyar da yake miki ta kai matsayin ya bar garin shi ya bi ki duk inda kike sai ya bi ki. Idan kuma ya ga ba zai iya bin ki ba to shikenan sai ku yi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
To amma Umma, ni gaskiya ba zan iya rayuwa in ba da Mahmud ba.
Rufe min baki da Allah. Sha sha sha. Gwara kuka zo duniya tare da ba za ki iya rayuwa babu shi ba? Shekara nawa kika kina rayuwa kafin ki san shi? Sai yanzu ne ba za ki iya rabuwa da shi ba? Wato kina son kenan ki fifita rayuwar Mahmud akan tawa da taki ko? To shi kenan yanzu idan kin zauna a nan din ta ina za ki rayu da shi mutukar wannan mutumin yana nan? Sha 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 da bata san abin da yake mata ciwo ba.
To in zaki kukan jini sai dai ki. Wannan shine hukuncin da na ɗauka. Kar ki bari tun ina bin ta taki ki ɓata min rai. Barin gari kuma ya zama dole za mu bar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection. Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shai Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe muna daidai tashar Dukko cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. A jihar Sokoto muna Emiya Yahya cikin Wadata Plaza. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, mai cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Dukkanin wani mai fama da cuta kowane iri ne ya zo Sassauci Islamic Medicine domin ya samu sassauci akan kuɗin magani. Akwai masu fama da cutar HIV, to albishirinku. Wannan magani da kuke gani mallakin cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Mallakin cibiyar Sassauci Islamic Medicine ne. Magani ne na cutar HIV. Dukkanin mai fama da cutar HIV, ko da a ce da ita aka haife shi, ko ta iska aka tura masa, ko ta hanyar saduwa ya same ta, ko shekara nawa ta yi a jikinsa, idan muka ba shi maganin cikin wata 2 zai yi amfani da ita ya rabu da cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Wannan magani da kuke gani maganin cutar istimina'i ne. Maganin cutar istimina'i ne, ma'ana masturbation, masu yin wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Idan ka kana fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa ko ƙaiƙayi a jiki bayan kayi wanka, ko kuma ka je kana ta fama da jinya kala-kala, ka rasa gane menene, ka je asibitin kayi nan kayi nan, ka rasa gane menene. To wannan magani da kuke gani shine maganin matsalar, ma'ana istimina'i. Idan muka haɗa maka shi za ka rabu da cutar istimina'i kwata-kwata a jikinka bi izinin lahi. Akwai masu fama da cututtuka iri daban-daban kala-kala. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Sassauci Islamic Medicine za mu ba ku maganin cuta kowane iri ne, cuta tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Sassauci Islamic Medicine ta tanadar muku da maganinta. Cibiyar Sassauci tana cikin garin Kano ne, Maimuna Shopping Complex, kan titin Zoo Road, saman Bene, shago mai namba 36. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina a faɗin duniyan nan. Ko ina kake za mu tura maka saƙon maganinmu cikin awa 24 zai iske ka insha Allah.
Labarina.